أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Uwa, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Juma'a 18 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya daidai da 13 ga watan uku miladiya shekara ta 2020. Kamar da kuka sani, muna a cikin karatun wannan littafin mai albarka na Al'ahkamu Sultaniyya wal Wilayatid Diniyya, littafin Sheikh malamin nan Abil Hassan Ali ibn Muhammad bin Habib Al-Mawardi, littafin da yi game da tsare-tsaren mulki a Musulunci, yayin da taryan-taryan ɗaya bayan ɗaya muna yau babi na takwas, wanda wala Allah mu ƙarasa shi a yau, wala Allah kuma sai wani lokaci daban dangane da damar da Allah ya bamu. A wannan babi na takwas mun ji ana magana ne akan shugabanci na shurafa, shugabanci na tsatson Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka fito ƙarƙashin tsatson shi, waton jikokin shi. Ya danganta daga sunan da ake musu. Wasu suna kiransu shurafa'u, ma'ana sharifai, wasu suna kiransu asiyat, ma'ana shugabanni, daga sayid. Nan a ƙasa Hausa sai ka ji ana cewa sidi, to shine sayyid kenan, shine sidi ɗin da ake faɗa. Mun ji bayani akan wannan gida mai albarka, gida na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma a daula ta Musulunci irin yadda ake tattalin wannan gidan, wanda ashe har wani a representative ake saka musu wanda zai zama wakilinsu da shugaba na musulmi baki ɗaya. Mun ji irin yadda ake shugabancinsu indirect, mun ji kuma yadda ake sanya da ayyuka na wannan shi shugaban. Sannan mun ji idan ma rikici ya faru tsakanin wannan dangi yadda ake musu mu'amala, tun kama da abin da ya shafi alƙali da kuma abin da ya shafi shi wannan shugaban da aka saka musu. To in ba ku manta ba, satin da ya gabata mun yi karatu ne akan yau na cewa an samu rikici tsakanin su wannan asiyat, su wannan sharifai ɗin. A shin kotu za a kai ma ko kuma wannan shugaba? Mun ji an walwale muna wannan matsala. To yanzu za mu shiga a wata matsala daban, wani ishu daban har wa yau ƙarƙashin wannan matsalar, kafin mu ga ƙila wannan satin mu gama wannan babin insha Allah. To yau shafi na 140 a layi na ƙarshe, layi na ƙarshe, shafi na 140. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ina ga a ɗauko sauran littafan ko kamar wasu ba su da su. Allah ba mu littafin. Na'am. Tijjani dala jungudu ba su. Mala ya ce wa wilayatun niqaba mahsuratun bin nasab alladhi la yakhtalifu haluhu bi ikhtilafi al-amakin.
فلو تراضى المتنازعان من أهل هذا النسب بحكم القاضي لم يكن له نظر النظر بينهما ولا أن يحكم لهما أو عليهما، لأنه بالصرف منهي عنه، وكان النقيب أحق بالنظر بينهما إذا كان التنازع بينهم لا يتعداهم إلى غيرهم. Mala ya ce to nan in the situation whereby aka samu a na farko dai wannan shugabanci ya ce takaitacce ne ga waɗanda suke da wannan nasaba. Ashe duk da a ƙarshen babi zai faɗa mana waɗanda ake wa irin wannan indirect rule. Har yanzu a ƙasashen Larabawa, musamman irin Yemen, har yanzu irin wannan nau'i na shugabanci suna da shi na umara'ul asha'ir, shugabannin ƙabila. In gane ko jama'a, wanda gwamnati tana recognizing ɗinsu, wanda idan ma ba a samu wannan yarjejeniya ba da yadda tsakanin shugabannin ƙabila, gwamnati ba za ta iya tafiyar da wannan al'amarin nasu ba. Al'amarin Laraba yana da ban mamaki. Wannan da suke cewa ƙabila fa jama'a, wanda suke ce ma ƙabila ba abin da muka ɗauka ƙabila Bahaushe, Bayarbe, Ibo da sauransu ba. A'a, su ƙabila cikin Larabawan ake samun ƙabilu. Kun gane? Don haka ga Larabci an ka ce ƙabila ana nufin kama a ce clan ko? Kun gane? Ba tribe ba, clan. Rabe-rabensu. To su wannan shugabannin na ƙabilu su ake ce ma umara'ul asha'ir. To ya ce wannan shugabanci na dangin 'ya'yan manzon Allah ko jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓanta gare su, regardless of duk inda suke, da wanda suke Makka, da wanda suke Madina, da wanda suke Najeriya, 'yan akwai su duka. Ya ce to don haka idan masu rikici biyu suka yadda da cewa a cikin wannan sharifai ɗin suka yadda da alƙali ya yi musu hukunci idan suka yi rikici, in alƙalin nan an zartar da an ce zai musu hukunci, yana cikin aikin shi zai musu hukunci. Idan kuma aka ce a'a, baya cikin duties na alƙali na wannan garin ya yi musu hukunci, suna da alƙalinsu daban, to baya halatta ya musu hukunci. Wanda ya fi shine shugaban da aka saka musu. Wannan shine magana da malam ke yi. Malam ce amma da sharaɗi ya zama rikicin ya kasance tsakaninsu. Amma in rikici ba tsakaninsu ba ne, to yanzu zai gaya mana abin da za a yi. In tsakanin sharifi da wani sharifi akwai rikici, mun gane ko jama'a? To wannan shugabansu zai musu, ba alƙali ba. Amma in ya tsallake za mu ji bayani. Jama'a, mun sha faɗa, ku duba irin darajar da shari'a ta musulunci da mazhabi na ahli sunna yabba da muhimmanci ga Ahlul Baiti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda bai sani ba, sai wasu 'yan shi'a komi sai su zo suna ta abin nan nashi cewa ahalus sunna ba su son 'yan shi'a, ba su son Ahlul Baiti. Ku duba jama'a, tun sati nawa muke magana akan wannan Ahlul Baiti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai shi a ahalus sunna, idan aka ce ahalus sunna, shi ba duk wanda yake kawai da mutum ya tashi ba kawai ya kira ƙara ya ce shi sharifi ne. A'a, sai an tantance ina nasabaka, ina mai, sannan a tabbatar da abin nan. Ba duk wanda, ba kullum man habba wa dabba ba zai claim ɗin Ahlus sunna. Kun gani jama'a? Kuma Ahlul Bait, idan aka ce Ahlus sunna jama'a, ko da yaushe muna faɗa kamar da malaman musulunci suka tafi, irin Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah da ɗalibin shi Ibn al-Qayyim da sauran malamai, shine duk ahli sunna, duk wata mazhaba bil muqabil da shi'a. Wannan shine ra'ayi na malamai, zakakuran malamai.
Don haka in aka ce ahalus sunna, kada ka ɗauka wai a nan Najeriya ɗan izala kawai, a'a. Ana nufin ɗan ɗariƙa, ana nufin ɗan Tijjaniya. Kun gane jama'a? Ana nufin shi ma ɗan ahalus sunna da yake cewa abin nan. Wannan magana ce ta Ibn Taymiyyah fa. Bil muqabil akan Shi'a. In ana nufin raya abin nan umbrella ta musulunci, to ahalus sunna ne and others. Others ɗin nan su ne Shi'a. Kun gane ko jama'a ko? To duk waɗannan sun yadda da darajar Ahlul Bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sun yadda da cewa lalle suna da daraja akan tsatson manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka fito. Don haka kuma ya kamata a darajanta su saboda darajar kakansu. A wannan ƙasar, saboda darajantawa da ake wa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Ahlul Bait ɗin shi, da wahala ka samu gida wanda in dai ba yanzu mutanen zamani ba, 'yan bariki, baka samu Abubakar ba ko Umar ko mi da sauransu. Sai yanzu da bariki ta kawo, yanzu sai dai ka ji wani can Yasmin. Kun gane ko? Me Yasmin jama'a? Ban ce ba a sa Yasmin ba. Duk sunan da haka so in dai bai da mugunyar ma'ana ka sa ma ɗanka. Kun gane? Amma da yanzu ganin aka yi ma irin saka su Fatima, Aisha, Khadija duka kamar ƙauyanci ne. Wanda mun faɗa ko satin da ya gabata, waɗannan su ne masu daraja ta farko a sunaye na mata. Su waɗannan sunayen su suke daraja ta farko kafin wani abin nan. Duk wannan su Yasmin, su Jamila, duk laƙabi ne ma ya dawo suna. Amma duk waɗannan sunayen ‘'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai sai da ya kai musamman a ƙasan nan da an haifi tawaye, an kai tagwaye, automatically an san sunansu, ko ba haka ba? Hassan da Husaini. Kama idan mutum mace ta haihu sai me yasa sai ce a Hassan da Husaini ta samu, shikenan automatic abin nan. Don haka kada wani ya zo ya ruɗe ka ce ahli sunna ba su son Ahlul Baiti. Ka je ka duba littafan abin nan hadisan Bukhari, kaga irin yadda suke cike da yabo na Ahlul Baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai su Ahlul Baiti a ba sahabbai suna da daraja, su ma wa'ancan suna da daraja. To nan aka samu bambanci. Wannan kenan. To nan mala ya ce idan fa in ta'addahum fatanaza'a talibiyyun wa abbasiyyun fada at-talibiyyu ila hukmi naqibi wada'a al-abbasiyyu ila hukmi naqibi lam tajib ala wahidin minhum al-ijabati ila hukmi ghayri naqibi li khurujihi an wilayatihi. فإذا أقام على تمانعهما من الإجابة إلى نقيب أحدهما ففيه وجهان. ما ليتشي إذن أكسامو طالبي wanda ya fito daga dangin Abu Talib, kun gane gefen wa kenan? A Abi Talib baban wa kenan? Sayyidina Ali. Da wanda ya fito shi kuma gefen Abbas, Abbasi ne. Kun san wannan duk suna cikin waɗanda ake ce ma'al ko? A koda yaushe ana cewa Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To wannan al suna ciki. Ali Ali, kun ga ba a cewa Ali Talib, Ali Abbas, Ali Aqil, Ali Abbas, ko ba haka ba? Ali Ja'far. Kun gane ko jama'a ko? To idan suka yi rikici, kun ga ba ne shugaban su guda ba, ya ce to kowane su baya akan wajibin shi a kai ƙara akan shugaban wani, kowa da nashi shugaba daban. Yace nan kowane bai karɓa ma shugaban wani sai da wani dalili. Ahaduhuma yarji'ani ila hukmi sultani alladhi huwa amul wilaya alaihima idza kana alqadi masrufan an an-nazar bainahuma liyakuna as-sultanu huwa al-hakimu bainahuma imma bi nafsihi aw biman yastanibuhu an al-hukm bainahuma. Yace idan aka samu irin wannan rikicin tsakanin wannan gidan da wannan gidan, To kowane su ba aza mashi wani shugaban wannan gidan ya yi mashi shugabanci ba. To yadda za a yi shine, na farko shine a koma ma shugaba gaba ɗai. Dan shi shugaba gaba ɗai, sawa'an ahalil baiti ne ko ba ahalil baiti ba ne, yana da damar ya yi hukunci akan kowa. Kun gane ko jama'a ko? Wani ne shugaba gaba ɗai? Shugaba na shugaban musulunci. Wannan shi ya nuna maka a shari'a ta musulunci ga shugabanci babu gado. Ga shugabanci babu gado. Dan inda akwai gado, cikin hikimar Allah dai na farko, Allah shi ya bar kanshi sanin hikimomi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ya rasu ya bar duniya, duk cikin 'ya'yan shi guda bakwai, guda kawai ta yi saura. Sannan gudan nan ma da ta yi saura, duk da cewa gadon ma masu gado suna cewa ba a gado gidan mace, sai Allah ya ɗauki ranta wata 6 bayan rasuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun ji wannan? Wata 6. Na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi a kaikaice, duk da cewa wasu malamai sun tafi akan cewa kai ma directly Annabi ya nuna, a kaikaice Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa Abubakar ne zai zama khalifa bayan shi, ku bashi. Kun ga Sayyidina Abubakar sai nuna ba gado ba ne, duk da cewa Sayyidina Abubakar suna da nasaba da Annabi a nesa idan aka koma ga kakannin kakanni. Ina ganin kaka na uku ne ko na shida. Duka Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, duk waɗannan khalifofin a kakanninsu in aka koma can wajen kakanninsu akwai inda suke haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma shugabanci na musulunci ba gado ba ne, ku fahimce ni. Amma idan ya koma gado, kamar abin da ya faru bayan wucewa Khulafa'ur Rashidun, Sayyidina, bayan waɗannan guda huɗu ɗin sun wuce, daga nan sai tun daga mulkin Sayyidina Muawiya sai abin ya koma me? Sai ya koma gado. Bayan Umawiya an karɓe mulki, daular Umawiya ta faɗi. Kun gane ko jama'a ko? Wannan ta zo ta Abbasiya, bayan sun faɗi wannan, kun gane ko? Aka yi ta samun dauloli, kuma duk daulolin gado suke yi. To na an ce shugabanci na musulunci ba gado ba ne, amma kuma ya an kai farko farko early stage na musulunci an kai gado. Malamai suka ce shi ga al'amari na shugabanci abinda ake so mutane su yadda da shugabancin, mutane su yadda da don haka in kun yadda akan gado ta tafi gado ɗin, shikenan ta tafi akan gado. Amma ko a gado ɗin a duba wanda ya fi cincinta. Kun gane ko jama'a ko? Duk da cewa annabci ba gado ba ne, amma an samu annabawan da su ma kamar abin ya zamo kamar gado, amma ba gado ba ne. Ko ba haka ba? Mu duba Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim, baban shi ma ba musulmi ba ne. Ya haifi annabi wa? Annabi Ismail da Annabi Ishaq. Annabi Ishaq ya haifi Annabi Yaqub. Annabi Yaqub ya haifi wajen annabi 12. Cikin annabawan nan 12, tsatsansu ya kama yin annabci har aka kawo gab da Annabi Isa da annabawan da suke bayan shi, sai a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan annabta ya koma a cikin tsatson wa? Annabi Ismail. Amma dai kun ga har yanzu cikin tsatson Annabi Ibrahim ne. Kun gani? To don haka idan an yi gado, in sarauta ta zama gado, shugabanci ya zama gado, mutane suka yadda da shi, musulunci ya samu shi stamp. Abinda musulunci ke so, wannan shugaba ne, eh, mun yadda da shi, kuma majority na mutane kowa ana mashi biyayya, don ba a son mutane su zama kara zube.
Dan shi ne a musulunci ko ƙwacen mulki kai subdue ɗin mutane, kowa yadda da kai, kai ne shugaba, kai ku. Kun gane ko? Kai ku shugaba kake, kuma musulunci ya recognizing ɗinka. Amma abinda musulunci ya hana, wanda ya Allah an ka la'anci mutum, wanda yana cikin waɗanda a uquba farko za ta sama a gobe kiyama, shine wanda ya shugabanci mutane alhali suna ƙiyayyar shi, ba su son shi, ya ce do or die, ko da mutum ɗaya ne sai ya shugabance su, shi yake da bala'i. Amma yanzu in ka zo ka karɓi mulki, ka ƙwaci mulki da ƙarfi, kowa yana gudun shi ya magana, ka aza mutane akan abin nan, shikenan. Ko ba haka ba? Kun gane abin da nika nufi? Ehen, to wannan kenan. To don haka in an yi gado babu komai. To nan mu koma ga karatunmu, bayani ya ce to nan idan aka koma ga shugaba na gaba ɗaya, kun ga wannan kenan. Nan har wa yau da ahli sunna da abin nan shi'a an bambanta wajen shugabanci. A ra'ayi na shi'a shine duk wanda zai zama shugaba na gaba ɗaya dole ya kasance a cikin ahlul baiti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan cikin ahlul baiti ma a tsatson Fatima, a tsatson Fatima ma a cikin ƴaƴan Sayyidina Husaini. Kun gane ko jama'a? Amma a in lalura ta kama ya zama babu shugaba, ana yin wilayatul faqih irin da kuma ne ya kawo. To wannan ga musulunci babu shi. Duk wanda Allah ya ba mulki, qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair. Don haka nan Alqur'ani bai ce a'a malikal mulki tu'til mulki li ahlil baiti wa Ahlul Baiti abin nan su kuma nasabu Fatima min auladi wa musulunci bai ce haka ba, Alƙur'ani bai ce haka ba. To don haka a taƙaice wannan karatun ya nuna muna cewa duk wanda Allah ya ba mulki, ga ma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyun, kai koda bawa baki ɗan Habasha mutumin Ethiopia aka shugabantar da ku, ku Larabawa kuna ji da alfahari, kuna ganin kun fi kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na hore ku bis sam'i wa ta'a. Ashe kenan shugabanci kowa Allah na ba shi regardless of launin shi komi. Annabi ya ce la fadla ala arabiyyin wala ajami wala ajamin ala arabi. Don haka kowa na iya zama shugaba in ya cika criteria ta abin nan. Inda kake jin magana ana cewa Qurayshawa da mi da sauransu, in duka criteria ɗin ta zamo ɗaya. Shi ko musulunci yana ba da abin da ake ce ma safer side, kuma da wahala abin ma shi faru. Criteria ce wa aka jera wajen guda biyar ko 10, sannan a zawo da Quraishi. Ina ma aka yi wa wannan? Da wahala a samu. Kun gane abin da nika nufi? Yanzu galimancin sallah aka ce in za a duba, a duba wa yafi Qur'ani. Eh, Qur'anin su ɗaya. Kai, kowane su yana da har da kuma har da su duk ɗaya, kowa ganga ne. To a je ga hadisi, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma wannan ya hardace hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam miliyan 1, shi ma wannan ya hardace miliyan 1. A je wajen abin da ya shafi sanin sira, a duk ɗaya. Shekaru a musulunci duk ɗaya. Kuna ganin ai ban yi zaton ko a cikin masallacin nan ba kafin a zo abin nan za ka samu ka a garin Abuja za ka samu mutane a wuce criteria ɗaya, biyu, uku a ce duka ɗaya suke, har a kai ga biyar, har a kai ga 10. Kun gane ko jama'a? Da wahala, da wahala. Kila in ma duk digirin ku ɗaya, ko na aka zo abin nan kun yi digiri ɗaya, wannan zai kauce, kai kana ganin kuna ta aiki, kuna tafiya promotion ɗaya ɗaya, level 8, level 9, 10, 11, kai kana ganin duk ɗaya ake ta kai, ashe baka san ya Ya sace ka ba, ya tafi ya yi wata diploma can da wani abu, sai an zo wajen director level, yana ga duk ɗaya kuke, akwai wani additional qualification sai ya aza wani ya kai wannan ha kai kuma. Kun gane? Allah akalla dai sai ka wuce shi. To Allah ya sa mu dace. To wal wajhu thani wa huwa ashbahu an yajtami'a an-naqibani wa yuhdira kullu wahidin minhuma sahiba wa yashtarikan fi sama'i ad-da'wa wa yanfaridu bil hukmi bainahuma naqibu al-matlub duna at-talib لأنه مندوب إلى أن يستوفي في أهله حقوق مستحقيها. فإن تعلق ثبوت الحق ببينة تسمع على أحدهما أو يمين يحلف بها أحدهما سمع البينة نقيب المشهود عليه دون نقيب المشهود له، وأحلف نقيب الحالف دون نقيب المستحلف، ليسير الحاكم بينهما هو نقيب المطلوب دون الطالب. وإن تمانع النقيبان أن يجتمعا لم يتوجه عليهما في الوجه الأول مأثم وتوجه عليهما المأثم في الوجه الثاني، وكان أغلظ النقيبين مأثم النقيب المطلوب منهما لاختصاصه بتنفيذ الحكم. Nan ma ya ce fuska ta biyu idan aka samu rikici tsakanin ahalul baiti, ya ce to nan shine lokacin da dukkan shugabanninsu za su zauna wuri ɗaya su saurari koke na kowane, da wanda ake ƙara da wanda yake ƙara, su zauna a matsayin alƙalai su biyu. To wannan kaga a shari'a ta musulunci kenan, in akwai abin nan ana iya zama alƙali biyu. Kun gani? Malamin sharhi ya faɗi wannan. Kun gane? Da wannan, amma ya zama guda shine mai zartarwa. Kun gane? Ko fiye da biyu, in sun fi biyu sai ya zama guda shine mai zartarwa. Saboda ga al'amari dole a faɗi wani ne yake da cikakken mulki, wani ne yake ba da umarni. Yanzu idan aka saka alƙali biyu ko uku a kotu, dole a saka wani ne yake presiding. Kun gane? Da in ba a saka wanda ke presiding ba, za a samu matsala. Kun gane? Wani zai iya cewa bai yadda ba, ko a samu dai wata matsala a hanya. To dole ya ce to nan idan suka samu wannan rikici za a haɗa su su biyu su zama su yi shari'a tsakaninsu su wa'annan shugabanninsu, amma wanda zai zartar da hukunci shine wanda ake ƙara, shugaban wanda ake ƙara. Mun gane ko? Saboda wanda ake ƙara mafi yawa ya fi zama ƙasa. Kun gane? Wanda yake ƙara wani lokaci zai ya fi zama in upper hand, wani lokaci za a samu zalunci. Kun gane jama'a? To na ake fitar da presiding judge a nan. Game da naqib, ya ce to a nan in dukkan su ba su zauna ba, ba su yadda da wannan domin a yi reconciling tsakaninsu ba, ga huska ta farko da muka ambata da ta biyu dukkan su, to ga huskan nan ta biyu ta cewa a zauna a yi sulhu, to dukkan su wannan shugabannin sun yi kuskure kuma sun yi zunubi. Wanda ya fi zunubi shine wanda wakilin wanda ake ƙara. A ko da yaushe in ana zargin ka da wani abu, yanzu ko a harka ta auratayya jama'a, da yawa muna samun matsala, sai kaga wani lokaci an zo abin nan gyaran aure tsakanin mata da miji, sai kaga wanda yake sama, wanda yake tunanin shi yake sama ya yi zalunci, musamman miji, sai a yi ta neman sheƙi zuwa, ko a yi ta neman iyayen sheƙi zuwa. Wannan zalunci ne kuma yana da zunubi, Allah zai kama shi akan wannan. Saboda Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani cewa fa ba'asu hakaman min ahli wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqu Allahu bainahuma. Ko ba haka Allah ya ce ba? To kai don mi Kana ganin ko wani lokaci saboda mutum yana ganin yana da kuɗi, ka aure 'yar talaka, kana musguna lokacin da kake son 'yarsu, babu inda baka tafi ka duka ba. An ce ka haifi yarinyar nan shekara kayo 70, ka ce kana son yarinyar 'yar shekara 18, an ce ba a baka, ta ce ba ta son ka, babu inda baka je ba misali. Amma yanzu tun na ka aure ta, kaga baka da buƙata da ita, yanzu ka zo kana mata walakanci, ayi ayi ka zo ka ki zuwa. To shine malam ke faɗa a nan, bai halatta ga idan aka zo sulhu wani ɓangare ya ce shi ba ya zuwa, saboda shi sulhu alkhairi ne. Allah ya gaya mana cewa wa sulhu khair, sulhu shi ya zama alkhairi. Don haka a ko da yaushe, ko da kai aka zalunta, ana son ka zo ka zauna, ka zo ka zauna ka saurari abin da kila cikin wannan abin da aka zaman ma da za ka yi zama ne na lada, saboda shari'a ta yi umarni a kan shi. Don haka a ko da yaushe ana son idan aka samu rikici, ba wai tsakanin Ahlul Bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba kawai, dukkan a ko ina mutane su yi ƙoƙari a zauna. Idan aka kira ka, kada ka kiya, ka zauna. Wasulhu khair. To falau tarada talibiyyun wal Abbasi بالتحاكم إلى أحد النقيبين فحكم بينهما نقيب أحدهما نظر، فإن كان الحاكم بينهما نقيب المطلوب صح حكمه وأخذ به خصمه. Yace idan wanda a abin nan ɗalibi wanda ya fito daga zuri'a sai daga cikin tsatson Sayyidina Ali kenan, a Abu Talib baban shi, a Ibn Abi Talib, ko kuma Abbasi, to idan suka yadda da cewa shugaba guda ya yi musu hukunci, to nan za a duba shugaban wane. In shugaban wanda ake ƙara ne, wanda ake nema gare shi ya yi hukunci, ya zartu. Amma in shugaban wanda yake ƙara ne, ba a yadda ba. Ina gan ko ga dokanmu ana cewa you can't be judge on your own case. To shine na ake nufi ga shari'a ta musulunci, in kai ne sama ba a yadda ka yi abin nan ba, amma in kai ne ƙasa to an yadda wakilin kai ana ba da abin nan, dan ana zaton cewa a kwatanta adalci akan wannan al'amarin. To wa in hakama bainahuma naqibu talibi fa fi nufudhi hukmihi alayhi wajhani, yanfuzu hukmuhu fi ahadihima wa yuraddu fil akhar. Walau ahdara ahaduhuma bayyinatan عند القاضي ليسمعها على خصمه ويكتب بها إلى نقيب وهو منصرف عن النظر بينهما لم يجوز أن يسمع بينة وإن كان يرى القضاء على الغائب، لأن حكمه لا ينفذ على من تقوم عليه البينة، لو هدر فأولى ألا ينفذ حكمه عليه مع الغيبة. Yace to in kuma wanda shugaban wanda ake ƙara ya yi hukunci, to akwai yanayi guda biyu. Yanayi guda na farko bai halatta ba, na biyu ya halatta. In wanda ya halatta shine ya zama shi zai zauna a matsayin alƙali mai saurare kawai, ya rubuta abin da ya ji yadda da shi, ya aika ma wancan alƙali ya yi hukunci, amma shi ba yanke hukunci ba. Amma ya zartar da hukunci, ya rubuta ya zartar da hukunci, wannan ba a yadda da shi ba. Ashe kun ga jama'a, ana iya alƙali ya ji shari'a ko abin da ya bayyana da shi, ya yi transferring ɗin suit ɗin, ƙarar litigation ɗin zuwa ga wani alƙali, ya ce shi ga abin da ya bayyana gare shi, amma shi bai da jurisdiction. A shari'ar musulunci ana wannan. Ban sani ko a dokanmu ana wannan ba. Jama'a, ana yin wannan? Shari'ar mu ta Najeriya kwamallo ana haka? Bai zartar da hukunci ba, amma shi rage ma alƙali hukunci a aiki, ana yi? Ko ba mu ansa jama'a wajen abin da muke? Eh, to ko ba a yi dai, a ta musulunci ana yi. Sannan kuma a nan akwai ɗan wani abu da ake yi, muna rabon gado na wasu. Wannan rabon gadon da muke, da aka raba gadon, akwai gidaje daban-daban, akwai su wannan gari, akwai su wancan gari, akwai su wannan gari. To bayan mun raba, Aka kai kotu, ana son kotu ta tabbatar da abin da aka yi don ko zuwa gaba. Kun gane? To akwai inda shi wannan alkalin da aka kawo ma na ɗaya daga cikin garuruwan baya da jurisdiction na sauran properties, musamman gidaje da suke ina suke wancan garuruwan. Kun gane ko jama'a ko? Don haka fitar da writ da dama ta wancan gidaje bai da ita. Kun gane jama'a ko? To amma doka ta bashi zai iya ya fitar da writ ɗin da mina ne da sauransu duka, amma shi bayan ya gama da bayanai da komi wanda ya shi aka kawo ma shari'a ɗin, ya aika ma sauran alƙalai su me su tabbatar da waɗannan properties ɗin da suke under their jurisdiction. Kila kun gane abin da nake nufi. Ka gane, malam? Ba shi a properties ɗin da suke out of his jurisdiction ba zai iya fitar da hukunci gaba ɗaya ba, amma in wancan ya ba shi dama ya yadda, to zai dawo ya haɗa hukuncin judgment ɗin gaba ɗaya ya me ya zartar da hukunci. To kamar irin wannan kenan. Kun gane ko? Ana wannan kuma wannan wata doka ce aka samu wadda tana da ƙarfi akan wannan. Muna da lokaci mu gama wannan paragraph ɗin? Ina so mu gama wannan babin na domin mu shiga shugabanci na abin da ya shafi sallah wani sati, wanda ke azumi ma ya zo ko? Muna da minti nawa kafin sallah? Ina ga mu gama karatun ko? Walau arada alqadi alladhi yara alqada ala alghaib sama'a bayyinatin ala rajulin min ghairi amalihi liyaktuba bima sabata indahu minha ila qadi baladihi jaza. Wannan shi yake magana. Yace idan alƙali wanda yana akan mazhaba, ashe ko a cikin musulunci mazhabobi ne, wanda yake akan mazhabar da yana akan mazhabar cewa ana iya wa mutum shari'a in his absent, to in yayi shari'a absent ɗin shi wanda ake wa shari'a ya halatta. Amma abin da yake sa a wa mutum shari'a baya nan akwai dalilai da yawa ko a musulunci. Kun gane ko jama'a ko? Ehen. Akwai da yawa ko ba babu abin nan irin ya zama ya saka wakili ya yadda da shi, ya zo kotu ya tabbatar, an tabbatar da wakili ne, ya ce to wannan shine wakili ne, shi dai bai iya zuwa kotu saboda yanayi na rashin lafiya ko yanayi na nisan wuri, kila ana shari'a a Abuja shi kuma yana Maroko, kuma shari'ar da ake yi a nan Abuja magana gida ne wanda bai wuce miliyan 10 ba. So nawa za zai shigo jirgi ya zo daga Morocco ya zo nan saboda gidan miliyan 10? Kun gane jama'a? Amma sai ya saka wakili, na yadda duk abin da wannan ya zantar wakili na shine. Ga musulunci an yadda da wakilci irin wannan dai lauya da kuke ji, eh, sunan lauya ne ya ɓaci. Kun gane? Da an ce lauya sai a ɗoka abin an yadda da wannan a musulunci, kamar da sunan ɗan siyasa, da an ce ɗan siyasa ne. Kun gane? Ehen, sunan shi ya ɓaci, amma akwai ɗan siyasa a musulunci, akwai lauya a musulunci. Kun gane jama'a? To wal farqu bainahuma in kana fi ghairi amalihi law hadara indahu nafadha hukmuhu alayhi, falidhalika jaza sama'ul bayyinati alayhi, wa ahlu hadaini an-nasbaini in hadara ahaduhuma indahu lan yanfuz hukmuhu alayhi. Amma ya ce general shari'a ana iya haka, amma ta shurafa'u ba za a yi haka ba. Kowane shugaba ainihin shugaban shi shine amfanin shugabancin da anka saka mashi, shi zai wannan shugabancin. Fakadhalika lam yajuz an yasma al-bayyinati alayhi ولو كان أحد هذين أقر عند القاضي لصاحبه بحق جاز أن يكون القاضي شاهدا به عليه عند نقيبه، ولم يجوز أن يجبر به حكما لأن حكمه لا ينفذ عليه. وهكذا لو أقر به عند غير النقيبين كان شاهدا فيه عند نقيبه جاز وكان حاكما عليه بإقراره، ولو أقر به عند نقيبه عند نقيب خصمه ففيه ما قدمناه من وجهين، يكون في أحدهما شاهدا ويكون في نيجيريا. Yanzu da alkali zai wuce ya ga ƙila kama wani, idan aka zo kotu ɗin shi, kai da aka mara ɗin, idan ka kasa establishing ɗin hukunci, alkali ba zai sauko ba Ya ce wallahi ina wucewa na gaya maka, yi kwantar da hankalinka, baka buƙatar shaidu. Alƙali zai yi wannan? Ba zai yi ba ko? Sai ka yi establishing hannun alƙali sun ka ce a tight. Kun gane? Ba zai yi maka abin nan ba. To haka yake ga wannan shari'ar da alƙali mutum ya zo aka kai shari'a wajen alƙalin na wannan irin wannan kotu ɗin. Shi wanda ake bi haƙƙi ya tabbatar da cewa wallahi lallai ya ranta min miliyan 10. A wata kaza muka yi amma na kasa. Da aka koma can inda za a shari'a, inda mai hurumi, alƙali mai hurumi ya koma ya ce in yayi shari'a shi wannan wanda an kawo confessing ba ta yi ba, amma a nan kana da dama shi wannan alƙalin ka kira shi a matsayin shaidu ya tabbatar maka cewa kai wanda kake biya kuɗi cewa ai wajen alƙali wane ya yi confessing ya ce ina biya te kuɗi. Kun gane? Don haka ko kai yanzu idan a shari'ar ma Najeriya ina ga haka ma ana yin ko wani ya mare ka ɗin, alƙali na wucewa, kasan in za a kai kotu ɗin shi baya abin nan kayi hasarar shaidu, ko ba haka ba? Sai ka sa kada a kai kotu ɗin shi in kana da iko, sai ka sa shi cikin shaidannu, sai ga yau alƙali ya fito shaidu. Amma ba mu sani ba shin a shari'ar Najeriya alƙali na iya appearing before court, kotun wani ya abin nan a matsayin shaidu? Yana iya ko? Tunda ana iya kai shi shi ma kotu, ko ba haka ba? To shi ma yana iya zama shaidu. To wannan shine yake magana, yana iya zama shaidu insha Allah. To wa hadhal qawlu, malam ya ga magana Ahlul Baiti yanzu. Wannan layi na ƙarshe cewa hadhal qawlu fi wilayati zu'ama'il asha'ir wa walatil qaba'il al munfaridin bil wilayati ala asha'irihim wa qaba'ilihim. Wannan ya ce haka yake ga shugabancin shugabannin ƙabilu. Akwai abin da aka ce ma ashira, ko wannan ƙabilun da ake cewa na Larabawa, ko irin shugabancin nan na namu na da na masu unguwanni da dagattai. Kun gane? Da yake mu a Najeriya ba ana yin shugabanci based on a ƙabila ba ko? Ko da ke ana yi ai ko? Ina ko na Abuja akwai sarkin Yarbawa, akwai sarkin, har sarkin Hausawa akwai ko? Ehen, akwai sarkin Hausawa, akwai sarkin abin nan. To kamar irin wannan su har yanzu Larabawa suna da shi, musamman Yemen. Idan ka je Yemen har yanzu suna da shi. Yace to ko shi idan gwamnati ta tabbatar da wannan shugabanci, to ko su za a yi musu irin wannan mu'amala. Sai ɗan rikici yana tsakanin wannan ƙabila da wannan ƙabila, to nan shi wannan shugaban bai da jurisdiction, sai kai inda ka kai ƙara kaso. Yanzu kai ke bin Ibo kuɗi, in ka ga dama, misali kamar gwamnati ta sa wannan, kana so, kana iya kai ma sarkin Iyamurai ya yi maka shari'a. Amma in ka ce baka yadda ba, ba za ta zama binding ba. Kun gane? Amma idan ya kai ka, kai Bahaushe ne, ya kai ka ƙara wajen sarkin Hausawa, to is binding on you. Kun gane yadda abin yake? Amma sharaɗi gwamnati ta yi recognizing ɗin shugaban da aka saka yana da hurumi na sauraren ƙara. Amma ban zaton munan Abuja sarkin Yarbawa ko sarkin Hausa ko sarkin Ibo Iyamurai yana da damar da ya saurari ƙara, ko yana da wannan damar? Eh? Baya da ko? Do. Ko dai bai da, idan an siyasa ta tashi ana neman wannan sarakunan. Kun gane ko? Sarakunan abin nan na Abuja duk za 'yan siyasa za ga kowa ne, kowa na zuwa wajensu, sai sun ci kawai kowa ya bi hanyar shi. To wannan dai shine yau mun gama wannan babi na shugabanci na Ahlul Baiti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da yadda kuma za a yi musu mu'amala, da kuma 'yan rikici ya tashi tsakanin su yadda za a walwale shi. Fatar Allah ya fahimtar da mu, Allah ya sa mu gane abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladar shi. Kuskure ya Allah ka shafe cikin zukata, ka gafarta muna. In Allah ya kai mu wani sati za mu shiga babi na 9 mai magana akan shugabanci, akan imama ta limanci na salloli.
Shi har ya girma sai ya rasu, shi wanda ya yi riƙon ko wanda ya riƙe yaro. Shin yaron da ya riƙa yana gadon shi? Baya gadon shi. In wani baya gadon shi, in ma wani hikima yake son ya wa yaron, a ya yi mashi wasiya, ya ce in na rasu a ba wani miliyan kaza, amma kada wasiyan nan ta wuce 1 over 3. Kada ya ce in ya rasu, kila ya ce in ya rasu a bashi miliyan 10, shi kuma da ya rasu kawai miliyan 10 ɗin miliyan 20 ya bari. Kaga miliyan 10 sun wuce 1 over 3 na miliyan 20. Don haka sai a bashi 1 over 3 kawai na miliyan 20, saura sai a ban magada. Kun gane? Don haka duk wanda bai da gado, hadisi ya tabbata, hadisi Abu Hurairah ne ko yake cewa yanzu babu wani abin nan, la wasiyata lil waris. Allah ya ba kowa hakkin shi, duk wanda yake gado ba a yi mashi wasiya. Shi kuma duk wanda yake gadon ka ba ka yi mashi wasiya, ko ka yi mashi wasiya ba a bashi. Mun gane ko? Amma wanda bai gadon ka, kila ya wahala da kai. Yanzu kamar irin jama'a abubuwan nan da ake yi da yawa ana samun matsala fa. Sai mutum ya zauna da yaron shi a nemi kuɗi tare, yana ganin kullum yana ta tunanin zai mashi wani abu, mutuwa kawai sai ta zo kaf guda ta ɗauke shi. Wancan ya yi ta building ɗin shekara da shekaru, ƙila shekarar shi 20 yana mashi bauta. Yanzu babu zumunta ta kusa balle ta nesa. Su magada waɗanda ba su san ma lokacin da aka nemi kuɗi ba, yanzu za su zo su karɓi kuɗin nan. To yana da kyau ka rubuta wasiyarka, in ko da ka rasu, gidana kaza a ba wani, ku ɗebe kaza ku ba wani. Kun gane ko jama'a? Irin wannan ana samu da direbobi. Direba ya yi shekara 20 tare da kai, albashi kawai kake bashi. Da ma'aikatar gwamnati yake, da Allah kalla yana da gratuity da pension, ko ba haka ba? To kai me yasa ba za ka yi mashi wani alkhairi ba na in ka mutu? In ka mutu, in ba ka yi mashi komai zai tashi tutar babu, zero zai tashi. In yayi wata guda yana jan su da abin nan da sun fara rabon gado, za a fara mai kallon uku saura kwata kawai shi abin nan. To yana da kyau a kula da wannan. Don haka duk komi kusancin ka da mutum, komi abin nan naka, idan ka rasu, ko da ɗan ɗan uwanka dai, uwa guda uba guda, in ka rasu babu, baya da gado. Kai in wani abu ne kai mashi wasiya. Abinda ma shari'a ta ce, wa idza hadara alqismata, a cikin suratul nisa'i ko, ulul qurba wal yatama farzuquhum minhu. Duk da cewa wasu malamai na tafsiri sun tafi akan cewa wannan aya an shafe ta da ayar da take bayanta, lirijal nasibu mimma taraka. Kun gane ko? Ehen. Amma based on ma tafiyar wasu daga cikin malamai na cewa idan ‘yan uwanka da makusanta ɗinka suka halarci rabon gado, to ku ‘yan musu cikin wannan abin. Ina ake samu wannan situation? Za ka ga mutum yana da ɗan uwa yana very close to him, ƙila wan shi ne ko ƙanin shi ne, yana ganin tunda mahaifiyarsu ta rasu, baban shi ya rasu, to shi ne wanda ya fi kowa hakki ga mamaci ɗin, ga dan ƙanin shi ne. Ashe bai sani ba ya haihu, yana da ‘ya'ya, gashi uwa guda uba guda, amma kash, tunda ya haihu baka da gado. Wannan akwai ban tausayi. Za ka ga mutum ƙila wan shi multimillionaire, da aka hulɗa shi kuma Allah bai mashi arziki ba, kaf guda mutuwa ta ɗauke wan. Ga yaran sun taso, su za a ba dukiya, kai baka da ko sisi ciki. To wannan shari'a ta ce farzuquhum minhu, ku ɗauki wani abu ku ƴan musu a ciki, ku ɗauki wani abu ku ƴan musu a ciki. Kun ga dai yanzu aya ta faɗi wannan ko? Mafi yawa masu gado, kana ji kana gani, wallahi ko ka ce to kawunku kowa ne ku samu wani abu da ku ai za a yi mashi, shikenan za a yi mashi, za a yi mashi. Su dai su hara riƙa kuɗin, da sun hara riƙa kuɗin shikenan ba wata magana. Don haka irin wannan a riƙa kula, a riƙa taimaka ma. Allah ya ce farzuquhum minhum, ku ƴan musu abin da yake ciki, saboda sun sa abin nan kuma gashi ba haka Allah ya ce ba. Allah ya sa mu gane. A karatunmu da muka ce za mu maida wannan masallaci da ikon Allah, satin da ya gabata ran Lahadi mun fara karatunmu na fiƙihu a cikin littafin Umdatul Ahkam.
Ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 10 ran Lahadi ko wannan sati insha Allah za mu yi wannan karatu. Muna fatar mutane wanda suke son su ilimin addinin su su yi ƙoƙari su halarta, musamman kuma, okay, ta musamman mata, ina ƙara encouraging mata a riƙa gaya musu su halarta, musamman weekend ne, su halarta ko su san abubuwa na ilimin addinin su. In ba haka ba, Allah zai tambaye ka hakkinta da Allah ya aza maka na karantar da ita. Don haka da mata da yaranmu da suke a gida, in za ka samu wani yaran shi sun gama duk karatun da ake yi, sun yi primary, secondary school, sun yi graduating, sun je abin nan service, suna nan da sun ci abinci, sun yi breakfast, sai ɗauko WhatsApp su kama kallo. Amma awa guda ba za ka jawo su ka sa su cikin mota ka zo da su ba. Abin da ya kamata ka yi. In ba haka, wallahi sai sun riƙe ka, sai sun hujjace ka gaban Allah cewa wallahi baka kula da ilimin su ba. Amma fa kana nan tashi faɗi da bashin banki da bashin da faɗuwar gaba da mi, sai da ka ga lalle sai da suka yi graduating, suka yi service, amma karatu na addini baka damu ba. Allah zai tambaye ka. Allah ya sa mu dace. To ina ganin sai mu dakata nan. Sheikh Malam Lawan Abubakar Shu'aib Triumph zai yi magana akan zumunci a yau, a ranar Litinin. Fatar Allah ya bashi ikon halarta da iko, mu kuma Allah ba mu ikon halarta. Malam Lawan malami ne a Kano, ajin mu ɗaya da shi a ƙasar Sudan, mun yi karatu tare, tare muka yi karatu kuma muka gama karatunmu na digiri. Fatar Allah shi kawo shi lafiya, Allah ba shi ikon ya walwale mashi harshen shi, isar da saƙo, ba mu lada, ya kuma ba da ikon halarta. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.